Ganin girman manzon Allah dole ne, wajibi ne, tilas ne kuma ka girmama Muhammadun Rasulullah. Duk imaninka in baka ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka da imani. Baka da imani, baka da imani. Shi ba wanda za a ce ka ga girmansa ba ne ta ɓangare kaza, kuma ta ɓangare kaza kar ka ga girman Rasulullahi, a'a. Shi ganin girman manzon Allah ake daga farko har ƙarshe, daga farkonka har ƙarshenka, daga rai har jikinka, daga numfashinka har ɗaukewarsa. Tilas ka ga girman manzon Allah a halin kana raye har ma in kana mace, a halin motsinka ko shiru ɗinka, a farke ɗinka ko a bacci. Ba wata gaba da Allah i baka sassauci ka ga ba ka ƙi ganin girman Muhammadin Rasulullah. Ganin girman manzon Allah ya tara abubuwa da yawa. Tilas ka faɗa a bakinka kana son annabi. Dole ka kwarjanta girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilas ka ɗora manzon Allah akan kowa. Akan kowa. In na ce kowa, ina nufin kowa da komai. Iyaye, shugabanni, ‘ya'ya, mata, kanka da waninka, rayayye da matacce, mai motsi da mara motsi. Kai duk wanda ba Allah ba, to dole sai ka girmama annaba a kansa, a faɗe, a aikace. Ka bayyana isar Rasulullahi tana kan kowa. Wannan shine ka cika haƙƙin annaba a nan. Ka yabi manzan Allah ta kowace fuska. Munazzahun ne an sharikin, ya tsarkaku a bisa duk gabarin kowane irin shariki, fi mahasinihi, a kyan zatin ƙira annabi, ko a kyawun ɗabi'a ta Rasulillahi, ko a kyan ma'amala ta Rasulillahi. Munazzah, ka ce tsarkakakke, tsarkakakke daga daudar zunubi, daga daudar jiki, daga daudar ma'amala, daga dauɗa har ta ƙura. Shi wankan ƙudura ne da ba a cewa wani abu ya munanta a jikinsa ta kowace fuska. Ko halin bacci annabi tsarkakakke ne, ko yana raye tsarkakakke ne, ko da ya koma ga manzan Allah sai ka ɗau waccan kalmar. Ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah. A raye daban, ya koma ga Allah daban. Wannan kenan. Sannan harshe, babu abu mafi hatsari a duk abin da Allah ya halitta kamar Rasulullahi. Ya fi komai hatsari. Ɗan yabo ƙwaya ɗaya sai aljanna ta halatta gare ka. Haka ike. To, tun da haka ne, ɗan yabo ƙwaya ɗaya sai ya halatta maka aljanna. Me yasa ce ina biya hakkin Allah ne, wato waqiruhu, mai girmama manzan Allah. Na girmama shi wala Allah da kalma da ta zo a baitun waƙa, ko rubutu ne zube na girmama manzan Allah, ko a ɗabi'a na yi wacce za a ce wannan masoyin annabi ne da ke wannan ɗabi'ar. Ai an ga girman annabi. Shi isa tsabar kyara take ga masoyin annabi da izo da wata ɗabi'a wacce take ɓatacciya. Don wawan mai kallo sai ya mance da wannan wanda yi zunubi ne. Sai ya ɗau siffar wannan ya koma shi haka ake masoya annabin, to ga annabin ne yake ganin bai isa ba kenan. To ka yi abin da za a yaba, kaga kyawawan ɗabi'u irin na annabin da suke bi. Harshe hatsari ne da shi. Akan yaban annabi kurum kalma ɗaya sai ta kai ka ga babban rabo. Hatsari ne kuma da shi. Tun da ka ji Allah ya ce da manzon Allah inna kafainakal mustahzi'ina, to ja kunnanka.
Kalma ɗaya za ka faɗa sai a zare ka daga cikin musulmai mumunai. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya shi ne ake cewa zambo. Zambo ya zo a waƙa, ya zo kuma a cikin rubutu zubabbe. Kar ka ɗauka wai kai musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, jikan waye, jikan waye, jikan wane ne. Ko kai ɗan sahabi ne, jikan sahabi, kuma baban sahabi. A gurin Allah in ka ɗauki matsayin annabin nan kai da banzar bazara haka kuke. In ka cika saman duniya da ƙasan duniya da ibada, wallahi akan manzon Allah ba kai sa abin kallo wajen Ubangiji. Babban fahimta, idan ka ce kai wani ne a wajen Allah ga annabi, to kai waye? Kawai ka ba ƙwaƙwalwarka tunani, kai wane ne? Maganar mu da muke saba yi, duk darajar bawa, duk bautarsa, duk tsananin biyayyarsa, ba shi da gado a gida. Haka ne? Duk iskancin ɗa, duk shage-shagensa, duk mayansa, in dai ba uban ya kashe ba, bai kuma casa, bai can bai su saba addini da uban ba, ina da gado. Allah sa da Hausawa nake da kuma ‘yan uwana almajirai wanda suke neman karatu. An fahimcan? An gane ni? Duk zambarwar bawa duk inda ya kai da kan kajere ba shi da gado. Duk lalacewar ɗa shi ne mai gado. Shikenan maganar. Dan kai da manzan Allah kaffa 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 kake. Kana zaro daɗaɗan lafazi wanda suke da karsashi suna motsa zuciyar masoya annabi. Kana danganta ta da annabi kuma kana kaskantar da kai. Ɗan abu in ɗauri za ka yi, shi kenan sai ka hallaka. Allah sa an fahimcan da yake ba wannan muke ba. In ka duba tarihi da yawan yawan abubuwa da yawan wani abubuwa, sai ka ga akan taba ɗayan sahabban manzan Allah isa har idan manzan Allah ya ja ina wunin ɗin sahabbai, kar ku taɓa wani, kar ku taɓa wani, taɓa shi yana cutar da ni. An tuno haka yayi akan taɓa sahabbai, har yayi wunin kada ku cari Ikrimatu, baban Ikrimatu Abu Jahl, saboda Ikrimatu abokina ne sahabi, in kuka taɓa shi ya ji ba daɗi. Annabi ya ce kar ku yi masa haka. Wannan kenan. Akan kawai ɗan Salul ya kyari kashin jakin Rasulullah ya ce ina wari. Daga nan ne Allah ya ta fiki ne ba ni ba shi, ba ni ba shi. Ba haka ba ne? Me yasa? Saboda an danganta jakin ga Rasulullah. Kawai an ce na waye? To shi jakin sunansa radiyallahu ta'ala anhu. Haka ne ai. Haka ne. Kuma ka kare girman Rasulullah. Shi ko babban bango kiyayar manzan Allah ake. A haƙƙin annabi in ya ce ku daina sallah, in ba mu daina ba mun yi sabo. Haka yake. In ya ce yau ba kaza to kawai babu. In ya ce yau akwai kawai akwai. In ya ce yau abi yau abi. In ya ce kawai a bari dagura tsaya. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Bangaren nan kenan sai tsakaninka da ma'aiki. Tsakaninka da manzon Allah kullun yes. Batun no har gaban abada, in kuma ka isa ka ce no din. Tsakaninka da annabi girma, Shi bai taɓa abin ƙasƙanci ba. In ka yadda ka faɗa, kai ka faɗa. Haka ike. Don haka duk lalacewar zamani, duk wulaƙantuwar zamani, ba a wasa da darajar Muhammadin Rasulullah. Duk inda wata aƙida take, komai girmanta, darajar ta kiyaye girman Muhammadin Rasulullah. Ƙasƙantuwarta rashin ganin girman Muhammadin Rasulullah. Hakki ba ci aka sai ka kalli aikin kowa ba, amma ka kalli yaya addininsa yake. Yaya addininsa yake. Aiki wannan tsakanin mutum ne da Allah. Amma in an zo kan addini, abin da ya saɓi rukunin, ya shafi rukunan manzon Allah kuma namu ne mu duka. Allah mu kula, mu kula, mu kula, sannan mu hattara, mu hattara. Lallai mu sani maganar mu ta kwanaki, annabi ya fi ƙarfinmu. Kawai laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasula. Kawai alfarma Allah ya mana ya ba mu Muhammadin Rasulullah. Kawai alfarma Allah ya mana ya ba mu manzon Allah. To wannan alfarmar da Allah mu kiyaye ta. Ba wai da faɗi mu cika gari mu ne masoya annabi ba, ɗabi'ar mu, halayen mu, koyin mu da duk mu'amalar mu mu koyi da manzon Allah. Kwanaki kaɗan za mu mutu. Kwanaki ne kaɗan, ɗan numfashi kaɗan. Do Allah mu kula, mu kula, mu kula, mu kula. Ina muka tsaya? Ina muka tsaya? Aswaku? To, an ce babi za mu tashi akan shafa akan huffi na fata ne, babu keta a jikinsa, sa shi ake a ƙafa, yakan rufe iya idan sau. Yakan kai halin da ba za a ce za a yi shafa a kansa ba, ko don yagewa da i, ko kuma kwaɓantuwa da i da ɗinki wanda ike ba ya saba irin siffarsa. Shari'a ta yadda a sa huffi ga mazaunin gida iya hawa 24. Matafiyi kuwa zai amfani da huffi har kwana 3 a lokacin da yake kan matafiyinsa. Shi ana sa huffi ne lokacin da kai tsarkin bawali, kai tsarkin bahaya, ba a sa shi akan rashin tsarki. Sai bayan ka yi tsarkinka na fitsari da tsarkin bahaya, ka yi alolarka ta cika, saura ƙafafuwa, saura ƙafafuwa, sai ka wanke ƙafafuwan naka sai ka sa huffinka. In wani lokacin alola ya zo, idan ka zo alolar, addini ya yi ma sauƙi, ba sai ka cire huffin ka sake wanke ƙafar ba, sai ka shafi huffin. Shafar da ake iya sama ake shafa, ba sai an shafi ƙasa ba. Shikenan sai ka tashi. Shi wannan huffin da ake magana, ba a idan lokacin da janaba ta kama ka, to ba za a ce wannan huffin ba za a cire shi ba, a'a, cire shi ake gabaki ɗaya, ai wankan janaba, ai komai, sannan a kuma maida shi. Ya zama sunna ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk jamhuriya, duk mazhabobi sun yarda da haka. Illa wani shashi, wani dogon karatu ne, wanda suka ɗauki wa arjuli kum suka maida ta a matsayin shafawa. Ko iza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjuli. Amma a Qur'ani take wa arjula. Wanda suke wa arjuli, to wannan shafa kaga su dama shafa ce. Amma wanda muke wa arjula, ita kuma wankewa ne ga kafa, da haka shafar ta koma aikin manzon Allah da aka yi. An samu mazhabar da su suka ce ai dama sha kafar ita ma kanta shafa ce saboda wa arjuli. An gane? Ana sa an fahimce ni. To wannan shine. An al-Mughirata bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin.
Mughiratu ya ce na ta zamo mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ahawaitu, sai na yi zabura, na miƙa hannuna li an zi a huffaihi dan in cire huffin manzon Allah zai yi alola. Fa qala, sai annabi ya ce da'ahuma, ka ƙyale min huffayen nan nawa, fa inni adkhaltuhuma dahirataini, ni na sanya su ne masu tsarki, wato na yi tsarki na sanya su. Fa masaha alaihi ma, sai annabi ya shafa akan huffi guda biyu. An Huzaifatu bin Yamani radiyallahu anhu qala, ice kuntu ma annabi, na zamo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa bala, sai manzon Allah ya kama ruwa, wata wadda'a. A ladafi ba za ka ce manzon Allah ya fitsari ba. Ai ba mu ko babanka ne ya shiga ban ɗaki mutum za ka baba ya kama ruwa. Haka yake a fassarar ya yi fitsari ne, amma kai ka fassara. Fabala, ya kewaya. Shikenan. Wata wadda, manzan Allah ya tsaye a lola. Da ya zo maimakon ya cire takalmin sai wa masaha ala huffaihi, sai ya shafa kawai akan huffan muktasiran, yana mai takaitawa a kansa. To ga ruwa. Yaya za a yi? Na'am? Eh, ai addu'a ma ɗora wancan satin ko bai ta karatun ruwa na dukan mu. Inda kuka zaɓa kun ga shi za a yi. A'a. A'a, me kuka ce? Na'am? Inda duk kuka ji ɗaya ne, ai ni a gida nake.
A yi addu'a.
A yi addu'a? To me wa annabi salati. Allah tsaya mana dan Rasulullah. Ba shafan ba ne saboda arjulukum su ne Shi'a. Kuma ya kamata a yi magana a kai sai a ɗora ko? Wannan kuma da za a shiga matsala ce ta mazi. Dole ina da buƙatar maganganu saboda akwai da mazhabobin da suka ce su ga yadda za a yi hukuncinsa, akwai kuma za ta ce ga yadda za a yi, sai kuma mun dacin da an ce a addu'a. Allah haɗa mu da manzon Allah. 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 Dan Allah dan annabi mu haɗa kanmu. Mu so junanmu da amana. Wallahi idan kana gaba kana ƙaryata karantarwa manzon Allah ne. Ka so ɗan uwanka ko ma ya yake. Saboda ba kai ne da zaka da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba ka ne da zaka kuma ba wata kalmar tafi ta ƙarfi. Ana haɗa mu da Rasulullah. Allah ka kare mu kariya ta irin taka, Allah ka kare mu kariya irin taka, Allah ka kare mu kariya irin taka. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
ما أغلق والخاتم
Allah ya ji kan malam.
هذا ذلك المستقيم وعلى آله هذا قدر بداره العظيم.
Ya ba yadda kake so don hannu.
Ga lokacin sallah bai ba.